Kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, jiya muka yi darasi a kanta. Ai duk abin da suka shirya ma Annabi Yusuf ɗan uwansa, har ya tsallake ya kai inda ya kai, inda suke tsoron ya isan dama, sai gashi ya iso wajen, har ya wuce tunaninsu. Shi kansa bai yi tsammanin zai kai wannan wajen ba. Kun san bayan sun haɗu da suka bayyanar da abin da suka yi na nadamarsu, sai ya ce musu: "Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin." Yace sirrin abun kawai tsoron Allah. Abinda Annabi Yusuf ya gaya musu kenan. A innaka la'anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha aki qad manna Allahu alaina. Yace musu ni ne Yusuf, wannan dan uwana kenan Binyamin. Sai ya ce to ku ji yadda al'amarin yake: innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya ji tsoron Allah, yayi haƙuri da riƙe addininsa, yayi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi akai, fa inna Allah la yudi'u ajral muhsinin, Allah bai tozartar da sakamakon masu kyautatawa. Yanzu wannan ayan bata yi daidai da na Yahudun nan da Allah ya faɗa ba? Can yace wa in tasbiru wa tattaku, nan innahu man yattaqi wa yasbir. Kaga abu ɗaya ne. In dai rayuwa ce, lakanin kenan. Idan ka zama mara tsoron Allah, zaka faɗi. In ka zama mara tsoron Allah, zaka faɗi. Duk abin da ka tinkara a rayuwa, wallahi doctor, ko sabon Allah ne, sai ka shanye ka wuce, wallahi riba na gaba. Ai ba ku manta wannan kissa da muka karanta a nan ba, na wannan bawan Allah da ya yi ta bibiyan 'yar babbansa zai yi zina da ita. Ran da ya samu daman, bayan ta shiga matsala, ta nemi taimakonsa, dinar 120 ya bata, ya ce sharaɗi zai yi zina da ita. Saboda halin da ta shiga, ta ce ta yadda. Da kansa ya ce ya gama samun daman yin zinan, sai ta kalle shi ta ce ka ji tsoron Allah. Sai ya tashi, sai ya fasa, ya bar mata kuɗin. Yau da aka ritsa da shi, sai ya ce Allah, da yarinyan nan ta ce in ji tsoron Allah, Allah, in tsoron kan ne ya hana ni zina, Allah ka ban mafita. Sai aka buɗe mishi hanya. Tsoron Allah ya yi rana ko bai ba? To tsoron Allah kenan. Kaga da aka ce tsoron Allah, laifin ne bai yi ba, ya ji tsoron Allah sai ya kame daga laifin. Masu gida ya yi laifin nan da jimawa, yanzu wata rana ne wani abu ya taso, sai ya yi tawassuli, ya roki Allah da wannan tsoron Allah. To Annabi sai ce fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. In da ya kai ajiye aiki, yana daga cikin karamcin Allah, bai zai watsar maka da kayanka. Akwai sirri a ciki ko babu? Akwai. Saboda haka wani ne aka yi harka, ga kuɗinsa a hannunka, wataƙila shi ma bai san da wannan kuɗin ba, ɗauki kayansa ka mayar mashi. Ai shi ma ɗaya daga cikin su ukun amana ya riƙe ta dukiya. Kuɗin leburanci ne na wani leburansa, ya tafi ya bari, ya riƙe, ya yi ta juya mishi ta haɓaka. Ran da ya zo ya ɗauki kuɗinsa ya bashi, da wannan ya roƙi Allah, shi ma ya tsira. Mutum zai bi Allah abin ya lalace ne? Ba zai bi Allah ya lalace ba. Wahalarka rashin tsoron Allahnka. Wahalarka rashin tsoron Allahnka. In ka ji tsoron Allah, in ka ji tsoron Allah, ba inda ba za ka isa ba. Wallahi ba inda ba za ka isa ba. A wata aya Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
Allah kenan.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah sai ce in tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah, ya ja'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku wani mai rarrabewa, Allah zai sanya muku wani rariya, wani matankaɗi. Duk abin da ya tinkaro.